Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Gaskiyar magana akwai matsaloli burjik masu madafun iko. Magana ta gaskiya, mai girma gwamna, ba sa taimakon jama'a.
Gwamnatocin nan guda biyu, da gwamnatin nan ta Likimuniya da gwamnatin nan ta makafi da ba sa je ba sa gani Alaji. Cewar ɗan Juma ne dai da ɗan Jummai.
Aka zo aka shiga waɗannan mutanen masu cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, masu cewa kada Allah ya kiyaye, ogan ɓoye ya ce mu shiga, in Allah ya so da mu Allah zai kiyaye mu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan matsi da al'ummar ƙasar Kenya suka yi ga shugaban ƙasar su William Ruto, yanzu haka shugaban ƙasar ya yi mi'ara koma baya dangane da ƙudurin nan nasa na ƙarin kuɗin haraji. A ranar Talata da ta gabata ne dai majalisar dokoki ta gabatar da wata doka da take tabbatar da ƙarin haraji ga al'ummar ƙasar, wadda kuma za a miƙa ta ga shugaban ƙasa ya rattaba hannu. To sai dai gabanin miƙa dokar ga shugaban ƙasa, 'yan ƙasar suka fito tare da nuna rashin amincewarsu, har ta kai ga nuna rashin amincewar ta zama rikici, har ta kai ga rasa ran mutum 22, lamarin da gwamnatin ƙasar ta umarni ga sojoji su mamaye majalisar dokokin ƙasar, wanda kuma hankula suka ƙara tashi. Ko da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shi ma ya nuna damuwarsa kan yadda rundunar sojin ƙasar ta nuna kwanjinta kan waɗanda basu ji ba basu gani ba, waɗanda suke neman 'yancin su. Bayan matsi dai da William Ruto shugaban ƙasar Kenya ya gani, ya ce ya fasa rattaba hannu kan waccan doka wacce al'ummar ƙasar suka ce ba su da buƙata. William Ruto ya ce a abin da ya gani da idansa, hakan ya nuna masa cewa matasan da suka yi dandazo suka zaɓe shi ba sa buƙatar wancan ƙuduri, a don haka ya janye shi ba kuma zai rattaba hannu ba. Masana dai na kuka kan yadda shugabannin Afirka ke mika kulliyar su gurin Turawa tare da ciyo bashi, su kuma nemi kuɗin biyan bashin ta hanyar ƙara haraje-haraje kan al'ummar ƙasa. Al'ummar ƙasar da suke kuka ba su da abin yi, ballantana abin da za su kai baki. Gashi kuma gwamnati tana baje kwanjin su kansu domin ganin ta tatsi kuɗin da za ta nema wajen cike wancan bashi, wanda kuma yawanci waɗancan basussuka akan rasa mai gwamnatocin suka yi bayan sun ciyo su. A ƙasar ta Kenya dai basussuka sun yi wa ƙasar yawa, wanda har ta kai ga shugaban ƙasar ya fara tunanin zai tatsi al'ummar ƙasar wajen biyan wancan bashi da adadin kuɗin ya kai dala biliyan 80. Kusan kwatankwacin kuɗin da ake bin Najeriya bashi daga bankunan bayar da lamuni da Bankin Duniya. Daga cikin hujjar da al'ummar ƙasar Kenya suka bayar, sun ce matuƙar dai aka yi wannan ƙarin haraji to ba za su iya rayuwa ba, wanda kuma gwamnatin ta ƙudura aniyar ƙara haraji ne akan abubuwan da suka shafi ƙarin haraji kan biredi da kuma man girki, sai abubuwan da suka shafi buga waya, sai kuma asibitoci na musamman da kuma ababen hawa da gwamnatin ta ce za ta ƙara haraji kan waɗannan batutuwa. Batun da al'ummar ƙasar suka ce matuƙar dai gwamnatin ta yi wannan to ba su san inda za su samo rayuwa su yi ba. Dama dai masana tattalin arziki da sharhin siyasa sun sha kokawa da irin salon kamun shugabannin ƙasashen Afirka da suke cewa yanzu sun ɗau wani sabon salo na tarin ciyo bashi. Don ko a nan Najeriya ma masana na kokawa cewa tun bayan da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta shigo ta ciyo bashi da adadin sa ya kai naira tiriliyan 24. Batun da suka ce matuƙar dai aka tafi a haka, ga kuma wancan bashi dankar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ciyo na sama da dala biliyan 100, wanda kuma a lokacin da shugaba Buhari ke mulki ministan kuɗi Hajiya Zainab Ahmad ta taɓa bayyana cewa duka kuɗin da Najeriya ke samu na shiga a shekara to kaso wajen 96 na tafiya ne wajen biyan kuɗin ruwa na bashi, yayin da ragowar kaso 4 ke tafiya ga asusun gwamnati domin gudanar da ayyuka. Matukar dai shugabannin Afirka ba su yi wa kansu faɗa sun yakice kansu daga ciyo basussuka ba, to akwai yiwuwar su durƙusar da ƙasashen su a irin ra'ayi na waɗancan masana. To Allah ya kyauta. To sai dai a irin wannan yanayi kuwa 'yan siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, musamman ma dangane da yadda gwamnatoci ke ci gaba da tafiyar da mulkin ƙasa da kuma jihohi a ɓangarori daban-daban. Aminu Gurgu mai fulo ɗan jam'iyyar PDP ne da ke da irin wannan ra'ayi, musamman ma da ya shigo wannan fili yana ƙalubalantar tsarin gwamnatin Gandujiya da kuma na Kwankwasiya kan zargin kitso da kwarkwata da ya ce an yi.
Gwamnatocin nan guda biyu, da gwamnatin nan ta Likimuniya da gwamnatin nan ta makafi da ba sa je ba sa gani Alhaji. Cewar ɗan Juma ne dai da ɗan Jummai. Alhaji, a kwanaki muka zargin mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa a gwamnatin Likimoniya an danka masa naira 50,000 50,000 ya baiwa malamai domin bala'i da tashin hankali da gwamnatin ta shiga. Amma da mu da gwamnatin nan ta makafi muka zargi cewar mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa, malaman nan naira 5,000 ne iya zuwa hannunsu wasu, ina maganan naira 45,000. Ba a ci Talatar Laraba ba yau a wannan gwamnatin ta makafi da ba sa je ba sa gani cewar an samu wanda za a yaye mutum 460 masu ƙananan masa'antu, amma an ba su naira 50,000 50,000. Amma abin haushi, abin takaici, su ma sun kwatanta irin dai irin wannan ta gwamnatin ta Likimoniya. Na tabbatar ma cewar akwai zargi mai ƙarfi cewar su ma wasu an ba su 5,000 5,000, ina maganan naira 45,000 biyar. Kuma ku ne dai aka yanka filin idi da ku muka zargin gwamnatin Likimoniya wajen san rai da datse-datse wanda yake ba gaira ba dalili na cutar da al'ummar jihar Kano, cewar ta sai wannan filin ta biya 'ya'yanta da 'ya'yanta da wanda suke so. Kuma ba a ci Talatar Laraba ba yau titin nan na Wujuju gahi an yi zargi cewar an yanka kwana shaf da plaza sama da guda 300 da yanka, kuma intelligence report ina suka ce ana siyarwa sama da naira miliyan 13. Kai wajen siyan ma mutane gabansu yana dar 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 wajen siya, domin suna tsoro cewar wata gwamnatin fa in ta zo ita ma rusawa za su yi. Saboda haka ina tabbatar ma maslahar mutumin jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP, ita ce ba mu da giddi, ba mu da son cutar da wani da kowa. Saboda haka wannan gwamnatin da ya ta makafi da ba sa gani Alaji, cewar ‘ya'yanta dai ta ɗauka cewar za a ba su kuɗin rago, waye ya mutu waye ya farko, da yawan suka ce 50,000 50,000 ne, amma ga yanzu da yawan su ɗin dai masu kare ta ko gaskiya ko aka san haka naira 23,000 ne suka zo hannunta. Haka su ma gwamnatin nan ta Likimoniya cewar ‘ya'yanta an fitar da fili an bayar filayen nan, an yi zargi da ku muka kalubalanci wa'annan gwamnatin cewar 1,100,000 ne, amma abin da ya je hannun masu magana a rediyo na gwamnatin Likimoniya naira 500,000 ne. Saboda haka wasu shafaffu da mai wanda ba su wuce mutum shida ba su ne dai 'ya'yan gwamnatin Likimoniya suka yi zargi sun maware musu sun handame musu. Kaga cewa nan da gwamnatin Likimoniya da gwamnatin nan ta makafi da ba sa gani, ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Babban maslahar mutumin jihar Kano ita ce jama'iyyar mu ta PDP, ita ce babu giddi, babu son cutar da wani ko ramuwar gayya, domin ba a gwamnati da ramuwar gayya, ba a gwamnati da kaidi, ba a gwamnati da nufaka. Saboda haka ina tabbatar ma kowa ya san jagora na Dakta Malam Ibrahim Shekarau shine babban maslaha wanda ina tabbatar ma duka wanne ne iya ba da kuɗin gero, wanne ne iya ba da kuɗin rago, wanne ne iya ba lokar gamman kuɗaɗen su. Saboda haka duka ina tabbatar ma babu abin ɗauka.
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP, sai dai fitarsa ke da wuya sai ga Hassan Nafi'u Yahaya Ungogo, wanda shi ko ke cewa ya zama wajibi ya yi godiya ga gwamnatin Kano bisa ayyuka da gwamnatin ke malalawa babu dare babu rana.
Godewa mai girma gwamna da jagoran mu Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan a madadin matasan karamar hukumar Ungogo muna ƙara kira ga mai girma gwamna da ya ci gaba da aiki da yake na raya ƙasa a jihar Kano, domin gwamnatin na da tsari na ci gaban al'umma da kyautata rayuwar matasa da ƙoƙarin cewar jihar Kano ta koma kan saiti kamar ya ce mai girma jagoran mu Madugu ya jagorance ta a shekarun baya. Diya na musamman ga kantoman mu na ƙaramar hukumar Ungogo Sani Abdi a bisa koyi da yake da mai girma gwamna wajen yin aiki na raya ƙasa da kyautata rayuwar matasa, domin mai girma gwamna na gudanar da aiki a jihar Kano. Sani Abdu na yin aiki a ƙaramar hukumar Ungogo kamar mai girma gwamnan jihar Kano. Hakan yana nuni da cewa ƙaramar hukumar Ungogo ta yi babban dace da samun shugaba na gari. Jagora Sani Abdu Ungogo dai a matsayin kantomar ƙaramar hukumar Ungogo, mu ba abin da za mu ce da shi sai fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kuma kare gwamnatin jihar Kano. Kaɗan daga cikin ayyukan da ya mana a cikin ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Sani Abdu haskaka mana ƙaramar hukumar Ungogo da ya da kuma kulawa da matasa da yake yi a cikin ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma waɗannan ayyukan kaɗan daga ciki ne aka fara ɗan tsakurowa, domin akwai ayyuka daban-daban da dama a cikin tsarinsa da zai gudanar a cikin ƙaramar hukumar Ungogo. Muna yi mishi fatan alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da waɗannan ayyukan da za a yi na gaba.
Hassan Nafi Yahaya Ungoggo kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Abdul Jalil dan mama kwamanda a dai jam'iyyar NNPP a nan Kano ya shigo ne na kira ga gwamnan Kano da ya sa ido kan masu riƙe da masu mukamin gwamnati, kasancewarsu ba sa taimakon 'yan jam'iyya.
Abu ne wanda yake ci mun tuwa a ƙwarya a matsayina na shugaban ƙungiyar Idaniyar Abba da muka alƙawarin za mu faɗi abin da yake na daidai da wanda aka yi ba daidai ba za mu sanar da mai girma gwamna. Gaskiyar magana, akwai matsaloli burjik, masu madafun iko daga kan kwamishinoni, daraktoci, advisozi da sauransu. Magana ta gaskiya, mai girma gwamna, ba sa taimakon jama'a. Kalilan ne a cikin su wanda suke taimakon jama'a, waɗanda masu taimakon jama'ar ma ba su kai matakin da ya kamata su yi hakan ba su suke, akwai na gaba da su da ya kamata su yi hakan ba sa yi. Mai girma gwamna, ya kamata a dawo baya a yi lissafi a sake tsarin nan na kwamishinoni da adibazozi da daraktoci. Magana ta domin Allah, shi yasa har kullum na fito nake magana akan cewa Alhaji Sani Dambo, Allah ya saka ma da alkhairi. Magana ta gaskiya, wannan bawan Allah ya cire tuta. Mai girma gwamna, shi kadai yake taimakon al'umma wa'anda suka cancanta 'yan jam'iyya. Wallahi tallahi, ni ga naune na gani da ido na abin da yake yi. Yau gashi babu shi a wannan kujera, wanda suke kan kujerar nan ba sa yi. Chief of staff, magana ta gaskiya, ofis ɗinka akwai ƙalubale, ya kamata a gyara in za a gyara, domin ba zai yiwu a ce mutane sun sha wahala, sun yi tsaya tsayin daka da ransu da lafiyarsu, an jajirce sai da aka kawo gwamnatin nan, an sha wahala a zaɓe, an sha wahala an ci zaɓen, an tafi kotu, an sha wahala. Yanzu yau ka duba duk rigingimun nan da ake yi, babu wani mai madafun iko a gwamnatin nan wanda ya fito ya magana ko ya zo ya tsaya aka yi da shi akan neman yanci na wannan ɗariƙa tamu ta Kwankwasiya. Sannan babu taimakon jama'an nan, mutanen nan da suke ta wahalan nan, yan special service ɗin nan da ake samu ɗan allowance a ba yan marshal ɗin nan. Mai girma gwamna, kai da kanka kace ƴaƴanka ne yan marshal, amma ga abun nan ya gagara, ba abun da ake sai a kwashi wata 4, wata 3 ba a ba su ɗan allowance ɗin nan da kace a ba su ba. Ya mai girma gwamna, kaga wannan lamari ai ba zai yiwu a tafi a haka ba, ya kamata a duba, domin ba zai yiwu mu wasu da wahala wasu da shan daɗi ba, ya kasance an sha wahala an kafa gwamnati, wasu sun same ta rana tsaka, sannan su zo su bu su more mutane kuma ba kuma su ja silar da za a samu matsala a wannan tafiya. Duk wanda ba zai iya ba, ya mai girma gwamna, a canja shi, akwai wani da zai iya replacing ɗinsa. Muna kira da mai girma gwamna da ai duba da wannan lamari. Magana ta domin Allah, cabinet ɗin gwamnati ba wanda yake taimakon jama'a kamar yadda na faɗa. Muna roƙon da kunji ya kamata in za a gyara a gyara.
Abdul Jalil ɗan mama kwamanda kenan na Kwankwasiya. Har yanzu dai Kwankwasiyar na ci gaba da samun yabo ta bakin masoyanta, musamman ma da muka jiyo matashin nan Aliyu Ahmad Ali Baba na yaba tsarin Kwankwasiyar tare da jagororin ƙaramar hukumar Kumbotso.
A ƙungiyance a ƙarƙashin jagoranmu Honorable Naziru Bala Dale mai nema a sahale masa takara ta kamsila a ɗan Maliki, wata ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu zo mu jinjina wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf da yanayin irin abubuwan alkhairi da take yi. Mu jinjina wa Comrade Aminu Abdulsalamu da yanayin irin abun alkhairi da yake yi. Sannan mu jinjina wa jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Inuwa alkhairi.
Irin wannan kiran da kuke yi, kuna neman wani abu a muku ne koko?
An muna neman wani abu a mana aka gaya in muka ce ba ma nema, ai gaya muke ita. Ai na gaya ma, in aka ce maka siyasa, ladan siyasa a duniya yake kamora. Wato mu in aka yi mana muna buƙata. Honorable Naziru Bala Dale yana nema a sahale masa takara i kamsila. Mu da muke magoya baya, muka jajirce, muke ƙaunar jam'iyyar NNPP da jagororin cikinta. Mu kan aka ce mana gashi, za mu ce mun karɓa, mu gode wa Allah. Shi yasa muke gode wa Allah da Allah ya ba mu nasibabban gwamna mai basira, mai hazaka, mai fahimta da sanin ya kamata da bin doka da ka'ida. Wato idan ka duba Honorable Malam Abba Kabir Yusuf, yanda ya gyare-gyare baya fasawa, ya canje-canje baya fasawa, duk abin da zai yi da duba ya ga mai doka ta ce yayi dan Allah. Shi yasa muke ƙaunar gwamnan mu, kuma in Ubangiji Allah ya yarda gwamnan nan zai ci gaba da aikata ayyukan alkhairi ba fashi. Shi yasa muke ƙara kira a duba, a duba a ga wanda ya cancanta, Abba sama gida, Abba ƙasa gida, wato Honorable Naziru Bala Dale. Idan aka sahale masa ita karasa ta kamsila a Dan Maliki Wat, kai ka san cewa mu ma alkhairi ne tare da mu. Sannan muna kira da jagororinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso a inga suya ana tunawa da albasa fa. Yanayin tafiyar neman takarar mu, ai kamar lokacin da ake cewa Abba wa yake da shi, muka ce Abba yana da Allah. Aka ce dan kawo wa yake da shi, muka ce dan kawo yana da Allah. To ai haka shi ma Honorable Naziru Bala wa yake da shi? Yana da Allah, yana da manzan Allah. Kuma in Ubangiji Allah ya da Honorable Naziru Bala Dale sai yayi kamsila a Dan Maliki Wat a jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar NNPP ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dan Musa mai Allah. Haka yanzu ka ɗauki MD Karota yana yi dan Allah. Sannan kuma daga ƙarshe ina so in mika jinjinar gaisuwa da jagoran alkhairi. Ina ƙara mika gaisuwa ga Comrade Aminu Abdulsalamu. Ina ƙara mika gaisuwa ga Abba Gida Gida, masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan a tuno da ɗan ƙaramin Abba Gida Gida, Honorable Naziru Baladali.
Aliyu Ahmad Ali Baba kenan daga jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kumbotso. To sai dai a gurin matashin nan dan Majisuya Gora kuwa, shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma Garin Malam. Mun jiyo shi ne yana yin wasu jawabai yayin wata ziyara da suka kai wa SA Honorable Yusuf Imam, wato Ogan Boye.
Yau gashi mun zo wajen Ogan Boye mai matasa mai al'umma. Duba da tun lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, wato Ogan Boye mai matasa mai al'umma ya taka rawar gani a tsarin Kwankwasiya ga dukkan wani ci zaɓe a matakin jihar Kano. Saboda idan ka tsaya ka duba, za ka ga tun a 2019 wato Ogan Boye yake ba da gudunmawa a tsarin Kwankwasiya. Aka zo aka shiga campaign na 2023, Imam Ogan Boye duk wanda yake jihar Kano ko faɗin Najeriya, kowa ya tabbatar da cewa irin gudunmuwa da Ogan Boye bai a jihar Kano, kowa ya riga da ya sani. Ik dinga shiga waɗannan mutanen wayanda ba sa kishin al'umma, wayanda ba sa kishin jihar Kano, muka dinga shiga wani gurin, amma Ogan Boye inda ya zo sai mun shiga ko ina ne. Aka zo aka shiga waɗannan mutanen masu cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, masu cewa kada Allah ya kiyaye, Ogan Boye ya ce mu shiga, in Allah ya so da mu Allah zai kiyaye mu. Muka shiga muka fita 44 local government da Ogan Boye, wanda yake duk lokacin da aka ce yau ga Ogan Boye nan, yan APC kowane ne gaban shi ya faɗi. Domin dukkan wani mara gaskiya inda na ce ga Ogan Boye fita suke da gudu, mun sani kuma al'umma sun sani. Saboda gogewa da taimako da yake a tsarin Kwankwasiya da wata gudunmawa da ya bai akan nasarar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a tsarin Kwankwasiya. Wannan yasa wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum Kura mu da Bugarin Malam ƙarƙashin jagoranci na muka yi tattaki da ni jama'a ta domin mu yaba mai jinjina. Aka zo muka samu nasara, aka ci zaɓe, ɗauko dukiyarsa aka ɗinga bugo banoni, ɗinga siyo motoci, ana yawan 44 local government. Aka zo aka samu nasara, muka haɗu da wa'annan mutanen yan awon igiya wa'anda ba sa kishin al'umma, wa'anda ba sa kishin jihar Kano. Alhaji Imamu Ogan Boye idan ga yanka raguna da shanu ana addu'o'i akan wa'annan mutanen masu cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Har aka zo aka tabbatar da cewa nasara ta dawo gare mu. Domin dama mun tabbatar da cewa duk wani abu da suke yi dama suna hassara ne da malamin 'yan siyasa na duk duniya, Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan yasa wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum Kuramu da Bugarin Malam ƙarƙashin jagoranci na muka yi tattaki zuwa wajen advisor wato Imamu Ogan Boye don mu kame jinjina. Wanda yake duk wanda yake jihar Kano ko faɗin Najeriya, inda zan ce ga Ogan Boye nan, to ina so in tabbatar muku zai ji daɗi 100% domin ya tabbatar da cewa tsarin su shine tsarin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da wato Imam Ogan Boye, wato mai matasa, mai gayya, mai aiki, mai taza, mai yan dangwale, wanda yake ba da gudunmawa tsarin Kwankwasiya. Na yi ina yasa mun estimating duk jihar Kano ni ban ga mutum wanda ya ɗauko dukiyarsa da kuɗin na kasuwanci ya kai tsarin Kwankwasiya kai ɗaya da lokacinsa kamar Imam Ogan Boye ba.
Kammala jawabin ɗan Miji Suya Gora kenan muka jiyo Honorable Yusuf Imam Ogan Boye, mashawarci na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin matasa, na yin nasa jawabin.
Zan yi amfani da wannan dama wajen na gode muku wajen wannan ziyara da aka kawo mana ta girmamawa da kuma ƙara danƙon zumunci. Kuma zan yi amfani da wannan dama wajen na gode wannan ƙungiya taku ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Ma ƙarƙashin jagorancin ɗan Miji Suya Sports. Duba da tun lokacin yaƙin neman zaɓe yanda kuka dinga yi da lokacinku da jikinku da ajihunku da komai naku har Allah ya kawo mana wannan gwamnati ta Balaraban gwamna, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dukkanin sanatocinmu da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode, Allah kuma ya ƙara lafiya da ƙarfin gwiwa. Kuma zan yi amfani da wannan dama wajen ne wannan gwamna namu addu'a, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da Allah ya masa jagora a cikin dukkanin lamuransa, musamman ma al'amuran matasa wanda ya ɗau alkawari, Allah ya tabbatar mai da wannan lamari. Dukkanin abin da zai kawo mai cikas ya hana shi cika alƙawuransa, Allah ya kau da shi. Mu kuma mabiya, dukkanin alkhairan da yake cikin gwamnatin Allah ya sada mu da shi. Sharrin da yake cikinta Allah ya tsare mu. Da nan ne nake muku fatan alkhairi, Allah ya kai ku gida lafiya. Kuma ba zan gushe ba he na yau mudubin mu abin alfaharin mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Addu'a yanda Allah ya danka wa Injiniya Abba Kabir Yusuf Kano a 2023. Muna fatan 2027 Allah ya danka wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo mu Najeriya alfarman manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Honorable Yusuf Imamu Ogan Boye kenan, mashawarci na musamman ga gwamnan Kano kan al'amuran matasa. Yanzu kuma bari shirin na mai leƙa can yankin Kano ta Arewa, inda muka fara da karɓar bakoncin Ahmadu Barandami Dawakin Tofa, wanda muka jiyo shi na wasu kalaman yabawa ga Sanata Barau Jibrin bisa tallafin da yake bayarwa ga al'ummar Kano ta Arewa.
Ina yabawa sanatanmu na Kano ta Arewa DSP Barau I Jibrin Maliya dangane da ayyuka na alheri da yake yi a jihar Kano, musamman Kano ta Arewa. Yanzu zai ba da taki buhu 40,000 da wani abu. Ina jinjina masa, ina yi masa godiya. Kuma bayan wannan ya ba da tallafi na abinci, bayan wannan ya kafa rijiyoyin burtsatse, sola da masu tuƙa-tuƙa, ya kafa sololi, ya yi titina, ya yi stadion a ƙaramar hukumomi 13 na Kano ta Arewa. Wannan ne ya sa muke yin mamaki mu 'yan Kano ta Arewa dangane da wasu 'yan birni, 'yan jagaliyar siyasa masu zuwa suna magana a kan Barau I Jibrin Maliya. Mu muna 'yan ƙauye muna sharɓar domin demokaradiyya, su kuma suna yin jagaliya. Na yabawa Barau I Jibrin Maliya ƙwarai da gaske dangane da wa'annan abubuwa da yake na alkhairi. Ubangiji Allah ya sa abubuwan da yake mu amfana, kuma Allah ya kawo masa kujerar da tafi wannan. Ita yi Barau I Jibrin Maliya daga shugaban matasa na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Ahmadu Barandami Dawakin Tofa. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Wannan fitintunu da ake, Ubangiji Allah ka dakatar da su. Muna jinjina maka DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya, dan Allah ka yi haƙuri, ka daure, ka ci gaba da ayyukan nan na alheri, kada ka gaza saboda 'yan jagaliyar siyasa.
Ahmadu Barandami Dawakin Tofa kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. To sai dai takwaransa shi ma a yankin Kano ta Kudu, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, na ci gaba da samun yabo ne musamman ma ta bakin Malam Abdulrahman Toranke, limamin Toranke, wanda ya ce ya rabauta da kyautar babur.
A yau wannan rana ta 25 ga watan 6 shekara ta 2024, an kira mu a matsayin na limamai na ƙaramar hukumar Ajingi, wanda aka ebi samfulin ƙwaya biyu, wanda shi mai girma sanata na Kano South ya ba mu mashina guda biyu kowane limami, da limami na babban masallaci na ƙaramar hukuma da kuma limami na masallacin Izala. Wannan shine abin da ya wakana a gidan mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu. Ba iya ƙaramar hukumar Ajingi bace, wannan rabon mashina ya haɗa da ƙananan hukumomi na Kano ta Kudu, ƙananan hukumomi guda 16, wanda kowanne limami a kowace ƙaramar hukuma tana ɗauke da limamai guda biyu. Sannan kuma akwai aramomi su ma a kowace ƙaramar hukuma wanda za a ba su a wayannan ƙananan hukumomi guda 16.
Malam Abdulrahman Toranke kenan, limamin Toranke. Mu je ga kalaman Musbawa Abdullahi Gwaska, wanda shi ma muka jiyo shi na yaba wani guda a yankin ƙaramar hukumar Bunkure.
Na zo ne domin in miƙa jinjina ta da saƙon godiya ga mai girma jagora ɗan gwagwarmaya mutumin arziki Dr. Alhaji Auwalu Korawa, mutumin kirki, bawan Allah mai taimakon mutanen ƙaramar hukumar Bunkure. Wallahi tallahi muna kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa, muna kira ga Abdurrahman Kawu Sumaila, muna kira ga Honorable Kabiru Alasar Ririm, muna kira ga Honorable Hafizu Gambo Gujiya. Wannan mutum ku zo ku rungume shi hannu bibbiyu, bawan Allah ne, mai taimakon mutane ne, ya taimaki mutane a ƙaramar hukumar Bunkure. Hukumar a ƙaramar hukumar Bunkure tasa ce, domin shi yake taimakon mutane, shine isan matsalolin mutane, kuma yake tare da matasa, yake taimakawa al'umma ba dare ba rana. Wannan mutum muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mar hanya mafi girma a rayuwarsa domin Annabi Muhammadu.
Musbahu Abdullahi Gwaska kenan daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure, wanda da shi da shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.